أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد فرض الله على العلماء أن يقول الحق ولو كان مرا، وأن لا يخشوا في الله لومة لائم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من تمسك بحبله فقد نجا، ومن تركه فقد هلك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci mutane da aljani ba don komai ba sai dai su bauta masa. Mun gode Allah wadda ya tara mu a cikin wannan makaranta mai albarka, wato a cikin makarantar At-Ta'awanu, haka muke kira muka gude At-Ta'awanu. To, mun gode Allah, ina gan yau ne shine farkon ranar da na shiga wannan makarantar. Ban taba zuwa nan ba ko sau ɗaya. Makarantar nan hoton ta iya ta waya nake gani, amma ban taba zuwa nan ba ko sau ɗaya sai dai yau. Shine malam ya ce zan gabatar da karatu akan abun nan, wasu matsalolin da suka shafi gefen sihiri da kuma aljani. Idan aka faɗa haka, abun zai zama mutum kamar wasu abubuwa ne daban, sihiri da kuma aljani. Kafin in fara wannan karatu, idan aka ce sihiri kuma idan aka ce aljani, duka kamar a ce abu ɗaya ne, sabida in babu aljani babu sihiri, babu aljani babu sihiri. Sabida Sheikh Wahid Abdulsalam Bali yake cewa cikin littafinsa As-Sarimul Battar, ya ce innal alaqata bainal jinna was sihra alaqatan qawiyatan, bal innal jinna wash shayatina humul amilul asasi fi sihir. Wahid Abdulsalam Bali ya ce alakan da take sakankanin aljani da sihiri alaka ne mai ƙarfi. Ya ce kai, su shaidanun aljanu su ne asalin sihiri, su ne suke yin aiki akan sihiri. In babu su babu sihiri, in ba aljani ba sihiri. Shine yasa wani abokinmu yake cewa inda Allah zai kaddara a yau dukkan aljanun duniya kaf za su mutu, to an manta da sihiri. An manta da sihiri a duniya nan kaf, ba wanda zai sake yayi sihiri, sihiri yayi aiki. Ya ce inda hakan zai yi, sabida sabar alakan da yake sakankanin su. To, bayan haka, karatun da nake son yi bayanai a kai shine akan wasu abubuwa ɗaya, biyu, uku, in ban manta ba su uku ne. Abu na farko shine al'araka. Abu na biyu shine alqalaqo. Abu na uku shine alkawabis. Wa'annan kalmomi guda uku Wahid ya kawo mana su a cikin littafin Alwikaya. Ya ce kafin ya zo kan wannan, ya ce akwai wasu matsalolin da suke faruwa da mutane da dama. Wannan matsalolin ana kiransu da alamatul batiniya inda naum, wasu alamomin da yake nuni akan cewa mutum na da matsala ta aljan, ta shafan iska. Wa'annan abubuwa guda uku nan, ɗaya daga ciki ya ce shine al'arako. Sai ya fassara mana menene ma'anar al'arako. Ya ce al'arako, ya ce wa huwa Allah yastati'u al-insanu an yanama illa ba'da muddati tawilati min al-istirkha'i. Yace abinda ake nufi da shi shine, dama a cikin shari'a muna da ayan da Allah ya magana a kai ba don komai sai dai iya akan bacci. Sa'annan akwai hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya yi mana bayani a kai akan bacci. Wannan baccin, idan mutum ya yi bacci, abu biyu ne yake faruwa. Shine in ka yi bacci, kana bukatan ka ji daɗin bacci, sannan ka tashi ka yi nafila. To wani zai yi baccin amma baccin ba zai yi ba. Wani kuma zai yi baccin zai yi, amma ba zai iya tashi bacci a lokaci ba, har sai da rana ta fito ta budo. To wannan matsalar shine na farko daga ciki, shine al'araq, wa huwa alla yastati'u al-insanu an yanama illa ba'da muddati tawilati min al-istirkha'i. Shine mutum ba zai iya samu yayi bacci da wuri ba. Ka je ka yi yawonka, a ci abinci, a sha shayi, a yi waye-waye, idon ka biyu ba ka isa ka yi bacci ba. Shi wannan aka ce aljani ne yake tattare da kai ko ke yana bibiye da kai, ba don kome ba, yana so ya cutar da kai ne, amma bai samu wannan daman ba, yana bibiye da kai. Shine al'arako. To shi wannan al'arako, idan muka kaddara ta, sabida karatun yawa, fuskan karatun ya koma kan mata. Idan muka juyar da al'arako ya koma a gefen wato jinnul ashik, wato namijin dare, angon amarya, angon yan mata. Ita wannan nau'i ta gefen aljani jinnul ashik ɗin nan, namijin dare nan, rajulul laili nan, in ya fara bin wata, to za ta fara rasa bacci. Abu na farko daga cikin wayannan alamomin, in ta fara rasa bacci, in ta samu ta yi bacci a cikin kankanin lokaci, aljan zai zo ya riske ta wannan lokaci. Sa'an nan wani kuma koko wata, idan aka turo da sihiri, abun nufi da wannan sihiri, idan sihirin nan an kulla sihiri, bayan an gama kulla ta, an je an binne ta ko a gida, malaman ruko suna kiran wannan sihirin da sihirul madnuf, sihirin da aka binne ta a ƙasa. Idan ya zanto kuma wannan sihirin bayan an gama kulla ta, an yi rubuce-rubuce, an je an rataya ta a saman bishiya, wannan sihirin suna kiranta da sihirul hawa'i. Sa'an nan in an gama kulla wannan sihirin, an je an saka ta a cikin ruwa, suna kiranta da sihirul ma'i. Wa'annan nau'o'in sihiri-sihirin nan duka duka, idan aka gama kulla su, aljani ne zai taso ya zo ya aiki da shi. In a cikin ruwa ne aka saka wannan sihiri, sai aka yi maganganu a kan wannan sihirin, abin da zai faru, aljanun da suke yawo a cikin ruwa ko a cikin rijiya, kamar sihirin da aka kullawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka je aka binne ta cikin rijiya. Iskokin da za su yi aiki akan wannan sihiri, iskokin da suke wasa a cikin ruwa, masu yin iyo, su ne jinnul gawas, haka ake kiransu. In ji Bahaushe ya ce aljani, ya ce aljani mai kilabu. Su ne za su zo su yi aiki akan wannan sihiri. Ya zanto kuma akan bishiya ne aka kulla wannan sihiri, aka je aka rataye, to akwai iskokin da ake kiransu da abun nan jinnul hawa'i, su ne za su zo su yi aiki akan wannan sihiri. Duk lokacin da iska ta kaɗa, ta dan tura wannan sihiri, to jikin mara lafiyan zai tashi. In ma na ruwa ne, duk lokacin da ruwa ta kawo ko ruwan ta ɗanyi tangal-tangal ko, to sihirin zai tashi. In kuma ya zanto a ƙasa aka binne ta, to duk lokacin da mutumin ya fara takawa ya fito, ya taka kasa, yanzu ba a kasa aka binne ta ba, ba akwai siminti ba, in aka yi siminti ne jikin ba zai tashi ba, amma ya sauka kan siminti, ya taka kalan wannan kasan da aka binne wannan sihirin, jikin zai tashi. Bayan shi kuma, wanda kuma an je an binne shi, sihirin nari, wanda aka binne shi ko aka saka sihiri aka ƙone ta a cikin wuta, shi kuma akwai wani nau'i na iskokin da ake kiransu da jinnul nari. Su ne asalin nau'in aljanin da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani ko ta yana yana ta maganganu a kansu. Su ne jinnun nari, su ne za su zo su aiki a kan wannan. Ƙarƙashin wannan sai za ku samu a cikin gida sai a ce ai wacce kaza kafin a auro ta an zo an kulla sihiri an binne a ƙarƙashin murhunta. Ko ba haka suke fada ba? To mu kuma wannan ilimi, idan aka kawo irin wannan bayani, abin da yake zo mana, nau'in aljanin da yake aiki akan wannan sihiri shine jinnun nari.
Wannan idan aljani ya fara bin mutum, an turo shi da sihiri, ya zo ya tabbatar da wannan sihiri ya fara aiki a jikinki ko a jikinka, to za ka fara jin al'arako. Ba za ka iya ka yi bacci ba, ba za ka iya ka yi bacci ba. Za ka yi ɗau lokuta, awoyi, ba ka isa ka yi bacci ba. Mutane su yi bacci su tashi, ka yi danne-dannen waya, caji ta kare, ka yi waye-waye, ka yi duk abin da za ka yi, ka gama yi dai, kai ka ba ka isa ka yi bacci ba, sabida aljanin na tare da kai a wannan lokaci. To wannan babin shi ake kira da al'araka. Duk wanda na tattare da shi, ya yi ta maza ya koma karatun Alkur'ani, ya bi dokokin addinin Musulunci, zai rabu da wannan damuwan ba tare da dadewa ba. Abu na biyu shine alqalaqo. Idan ka saka qof, sai ka saka lamun, ka saka qof, kar ka sa kha ta khalaqa, a'a, ka sa qo la qo. Wannan shine fasaran wannan kalma. Shi kuma Wahid Abdulsalam Bali yake cewa abin da ake nufi da alqalaqo, ya ce shine kasratul istiqab bil layli. Shine mutum ba zai iya yayi bacci, amma baccin ba zai kai minti 30 ba zai tashi. Yanzu mutum zai yi bacci, yayi bacci yanzu, an jima kadan zai tashi. Mutum wani yana bacci yana yi, yanzu sai ku ga ya tashi, sai kamar wani abu ne ya taba shi ya tashi. Wannan babban alama ne wanda yake nuni akan cewa aljani yana bibbiye da shi ko bibbiye da ke, amma alamatul batiniya, wayannan alamomin a sirrance suke, ba kowa ne yake gane su ba. Wannan shine na biyu. Ta ukun kuma shine alkawabis. Wannan kalma ta alkawabis, shi kuma Wahid Abdulsalam Bali yake cewa abin da ake nufi da shi shine, ya ce wahiya an yara al-insanu fi manamihi shay'an yudayyiquhu wa huwa yuridu an yastaghitha fala yastati'u. Yace shine mutum bil adam, wata ko ni ko kai, kaga a cikin baccinka shay'an, wani abu, yudayyiquhu, na danne ka, zai makure ka, ya danne ka, kai kana neman taimako, wa zai zo ya taimake ka? Fala yastati'u, ba kai saka kwashi kanka ba. Abu sai ya ta danne ka, amma baka isa ka ture wannan abun ba. A wannan gaba, wannan layin nan shi nake son yi dan bayani. Wannan na gama shimfida, ban san mintuna nawa kuka bani ba, amma yanzu ga inda nake son yi bayani akan wannan gefe ta dannau, in ji Bahaushe. Haka Hausawa suke kira, suna cewa dannau. Wannan dannau ɗin nan shine abin da ya hada fada a zamaninmu. Ba anguwan da zaka shiga baka samu an yi fada ƙarƙashin dannau ba, babu. Yanzu a nan cikin Islamiyya nan ba za a rasa wata da wata ba sun yi fada ƙarƙashin shafi ta dannau. Akwai nau'o'i daga cikin nau'o'in iskoki, ina gan guda biyar ko huɗu, su ne suke sun fi danne mutum. Kowanne da asbab ɗin da yake sabbaba ya danne mutum. Amma kafin mu je, dukkanin su iskoki ne, su aljani ne, amma danne mutum inda suke yi, suna dannawa ne da wasu sabbuba. Abu na ɗaya daga ciki shine jinnul ashik, shine namijin dare. Namijin dare idan ya gan wata ta yi daidai da shi yadda shi yake so, zai fara bibbiye da ita. Duk lokacin da ta yi kuskure, tana jin ƙida, tana kallo. Ina kallon da aka saba yi yanzu nan? Me sunan?
Arewa 24.
Arewa 24. Muka kawai kan ba ruwanmu da Arewa 24. Ku a cikin gari kuke fama da shi. Kun share lokaci kuna ta kallo. Daga nan an zo bacci, babu addu'a, sai a fara bacci. To wannan lokacin aljanni zai danne ta. Ya danne ta kuma zai yi zina ne da ita a wannan lokaci. Daga nan shi kan fa ya samu mata kenan kankat, ke kam kin shiga hannu a wannan lokaci. Sabida me? Duk wanda zai yi tunani ya zo ko ya neme ki, ko ya zo yana ƙoƙari ya aure ki, wannan aljani dannau ɗin nan zai ɗauko siffan wancan mutumin, sai ya zo ya same ki a dare, ya danne ki, ya nuna miki fa shi wancan ɗin shine ya zo ya danne ki, sabida shi ɗin shi maye ne. Ko ba haka ba? Ai an danne ki yau, ya zo gobe ya sake ya danne ki, ya ce Ya ce, "Ai duk bari ma sai na gama auren ki, in na aure ki zan kashe ki." Aljanin ne ya ɗau siffan wanda yake so ya aure ki a wannan lokaci, zai zo ya danne ki da siffan mijin kenan. To daga nan sai a samu ita kuma ta fara jan baya, ba ta so wannan mijin, sabida me? Sabida shi maye ne. Wannan shine dannau ɗin da ake magana wannan gefe. Sa'annan kuma in kuma wannan jinnul ashik, namijin dire, in yana tattare da ke, shi wanda ya zo yana son ki zai aure ki, in ya koma gida, aljanin zai ɗau siffa naki, zai ɗauka. In ya ɗau siffan ki, zai tafi ya je ya riske wannan bawan Allah gida. Shi kuma Allah ya kaddara wannan lokacin ya manta da azkar bai yi ba, sai ya danne shi, ce, "Wallahi in ka saka taka gidanmu da kafa sai na kashe ka." Shi kuma daga nan, a madadin ya nemi waɗanda masana su nuna mishi yadda zai, ba haka zai yi ba, zai yi hukuncin zahiri da ai ita maiya ce, an gama. Kuma haka shi kuma zai yawo anguwa ya ta faɗa wa mutane, "Ai kun ga wacce kaza, duk wani wallahi za ta danne ka a cikin daki, za ta kashe ka. Ni na je na jarraba na gani ai." Haka zai yi ta yada abun a gari. Sannan ita kuma za ta ringa yada cewa ai wane kaza shi maye ne. Sai abun zai ringa yaɗuwa a cikin gari, sai fada ya ta barkewa, a ce su wane kaza a gidansu nan duka mayu ne a cikin gidan, dukkansu mayu ne a cikin gidan. Bayan wannan, a ƙarƙashin wannan gefe ta gefen dannau ɗin nan, idan muka share wannan magana na jinnul ashik ɗin nan, sai abu na biyu shine jinnul sihir. Aljanin da aka turo wannan aljanin da sihiri. Shi kuma wannan sihirin, akwai wasu idan suka je gidan boka, bokan in Allah ya kaddara zai ba su gefen sihiri ta sihirin mashru. Sihiri ne wanda ana bukatan a ba da mutum ya sha a cikin abin sha ko ya ci a cikin abinci. Shi wacce koko wanda ya je gidan bokan, shi kuma yana tsoro ba zai iya saka wannan maganin ba. To bokan zai ce mai ya biya, shi kuma zai saka a je a bashi wannan magani ya ci a cikin abinci ko abin sha. Daga nan sai a tura aljani da wannan sihiri. Aljani kuma zai je ya bibiye da wannan bawan Allah ko wancan malamin. Duk ran da ba ta yi addu'a ba a wannan ranan, sai ya danne ka ko ya danne ki, sai ya baka wani abu a baki ka sha ko ki sha. Daga nan ke kam kin sha sihiri kenan. To wannan shine ta gefen wannan jinnu sihiri. Sa'annan kuma ana samun bokaye wata rana a cikin gari, ni kan na taba gani. Akwai lokacin da aka ce ana bukatan abun nan, ana bukatan gashi. Wannan gashin kuma gashi namiji ake buƙata. Gashi namiji ake buƙata mai ƙarfi, ƙarfa, shi ake buƙata, sabida za a kulla wani sihiri da shi. To idan aka zo wannan gaba, idan ya tabbata haka ana bukatan wannan gashi, to za a tura aljani. Don yana daga cikin nau'in sihirin da aka wa annabi, sai da aka samo gashin kan annabi. To wannan sihirin ba zai yiwu ba sai an samo iri gashin kalan mutum kaza, ƙarfa, ko a ce farin mutum ko farar mace, a nemo gashin kanta, amma ya zanto abun nan koshashiya, macen da ba wani rauni a jikinta, ko namiji wanda bai da wani rauni, a je a kawo gashin kanshi ko gashin kanta. To in ya tabbata haka, to yanzu abin da za a yi a ciki, za a tura aljani ya je ya ci abun nan, ya tsinkayo gashin kanki ko naka. To daga nan aljanin nan kuma in ya tafi, ya zo ya same ka, zai fara bibiye da kai. In ya bibiye da kai, duk lokacin da baka yi addu'a ba, sai ya danne ka, sai ya cire gashin kanka. Shine yasa za ku samu wata sai a ce mai ai wanzamin dare yayi mata aski. Ko ba ku taba ji ba? Wata za ta yi bacci, ai akwai wanzamin dare, akwai kuma abun nan, na manta yadda suka tsara abubuwan abokance. Akwai wanzamin dare, akwai wani nau'i daga cikin nau'o'in su wanda ya fi ƙwarewa a gefen yi wa mata aski da dare. Haka kawai in kin tashi bacci za ki gan gashin kanki duka sun gama zubewa. To ba batun zubewa dukan nan ba, a'a, Wannan zubewa dukan nan kai hikima ne, amma an ɗau abun da za a ɗauka, an miki sassauci a ciki. Amma akwai a Jada mun taba samu wannan, wata an mata aski a tsakiya, sun kwashe wannan gashin sun tafi da shi, za a je a kulle sihiri da shi. Ta ɗau nau'i yadda ake bukatan macen da za a iya kulle sihiri da gashin kanta. A Jada mun taba samun wata da wannan matsala. Gashin za ki waye gari babu gashin kanki duka. In da yawa ake so za a kwashe gashin duka, za a tafi da shi. Aljani ne zai zo ya miki aski. Yauwa, daga cikinsu ba akwai abun da suke kira da wutan dare ba? Kun sani yayi akwai wutan dare wanda kuma mutum zai waye gari ya gan tabo-tabo a jikinsa kamar an wasa mai ruwan zafi a jiki. Shi kuma duka nau'i na iskoki su ne suke sabbaba wannan. To wannan aljanin zai taho sai zo ya ta danne ki, sai ya cire gashin kanki. To akwai na maza, in ana so a kulla wannan sihiri ta attiwala, ana bukatan gemu. Amma ba bakin gemu ba, fari, wanda akwai dan mis mis da bakin gashi a ciki da gemu, akwai fari fari, akwai baki baki. Za ce ana bukatan kalan namiji wanda yake ɗauki da wannan gemu, a kawo ko kamar a cikin gongomi haka, daidai gwargwado. To daga nan aljan zai ta yawo a cikin gari. In mata suna bukatan, wanda suke bukatan su aure shi kuma ya ki, in suna so su kulla sihiri, sai bokan ya tambayi address na wannan bawan Allah, ya yake? A ce ai shi kaza ne, shi kaza ne. Sai a tambaye shi, in yana da gemu, wani kalan gemu yake da shi? Ya ce baki baki ko? To abin da yake ciki. To a je a nemo wanda tsayin shi daidai da wannan mutumi, sannan gemun shi daidai da nashi, ana bukatan kalan wannan. To ke kuma ba za ki iya ki nemo ba. To yanzu me za a yi? Bokan zai je, to yanzu kan za ki biya. Za a tura wanda zai je ya nemo, sai a tura aljani, sai ya je ya yi ta yawo a unguwa, sai ya riske malam. Malam kuma kullum addu'a, ba zai ci ba. Sai ya yi ta wani gefe, ya zo ya riske ka baka addu'a, daga nan zai bibiye da kai har gida lokacin da ka yi bacci. Don na taba samun wanda yana da gemu, gemun shi na fita sosai, amma ya fara fita sai ya aske gemu, kuma abokinmu ne. To shine sai na tura da hikima, na tura wani abokinmu ya tambaye shi, me yasa shi kan ina kallon shi Ahlus Sunna ma baya so ya bar gemu? Yace ai matsala ne ya sabbaba haka. Shi wata rana in gemun shi ya fara fita, lokacin da sun fara fitowa haka nan da ƙarfi haka nan, sai ya waye gari sai ya gan an share nan zuwa nan, nan babu, nan babu, nan kuma akwai. Ta ya zai bari haka? Zai bari ne? Sai shi kuma ya karasar da saura. To haka yake fama. To a ƙarƙashin wannan sai mun gane akan cewa ba wai sihiri aka mishi ba fa, ana aiki da shi a wajen kulla sihiri. Amma ba ciwon kai ɗin ne yake ji ba, abin da ya, a'a, ana kulla sihiri da gashin jikin shi, wato gemun shi. To wannan gaba in baka kula ba a gefen dannau yana hada fada. Sabida me? Zai tabbata, don sabida Annabi sai ya ramta Allah ya kara tabbata gare shi yake cewa aljani yana ɗaukan siffan kowa a duniya amma banda nashi. Har ma da masu ba da magunguna, in ka je kana ba da magani, kana yin ruƙiya, baka yin addu'o'i, ko da kana yi din ma, ka dage sosai. Ba ku kuna yawan sai da turare ba? Ai na taba faɗa wasu a Yola, na ce musu, ina ga duniya nan ba banda Maiduguri kam, ai duk matan Ganye sun fi ko ta ina yin turare. Ni haka na faɗa musu, amma sauran ilimin likitanci kam ba su da shi, amma turare kam akwai su dirim, suna da ilimin kuma akwai basira, amma gefen asalin ilimin ba su da shi, amma akwai basira. To wannan in kuna yin wayannan kalan nau'in abubuwa, ku tabbatar kuna azkar. Don ka je ka ba da wasu ko turare sun je sun yi a daki, to a wannan rana aljani zai bi turo wannan turare, sai ya ɗau siffanki, ya je ya ta danne masu gidan, ya musu duka. Wani kuma da duka ya ce, to gobe ku tabbatar kun zo kun siya turare na, da sharadi. Yanzu me zai faru a wurin? Ai yanzu shi ita kuma ko shi mai gidan ya tashi sai ya tambayi amarya, ina kika sai wannan turare? Ce ai a gun wacce kaza.
A unguwa kaza. Dama cikin baccin ma an ba da mai gidan address duka. Ku tabbatar gobe kun zo kun saya turaren nan. In ba ku saya ba, gobe akwai duka. To yanzu me zai faru? Ke kin zama me? Kin zama mayya ko? To yanzu daga nan fa za a fara yada ki a cikin gari. Sai ki ga mutane sun fara kin sayan kayanki. Sa'annan masu yin ruƙiyya su kuma, in ka je kana wa wata ruƙiyya, musamman waɗanda suke da nau'in jinnul ashiq, namijin dare, ka je kai ka koma, aljani yakan ɗaukan siffanka yadda ka zo ka yi karatu, sai ya zo da asusuba'i tun kai baka fito ba, sai ya riga ka zuwa, ya zo yadda kai ka zo, ya zo ya yi sallama, ce malam ya zo, malam ya zo. Sai ku shiga cikin daki, a zo sai ai kai in kai mai rukiya na gaskiya ne, an kawo sharuda a tabbatar akwai mahaifiya ko akwai mahaifi ko akwai yan dangi. To shi kuma ai shi ne ya zo ya ce kowa ya fita waje, ba wanda zai rage a ciki, ya ce aikin da za a yi yau daban ne. To in kun gama fita, zai danne ta, zai yi zina da ita. Daga nan sai ya tashi ya koma, yana komawa zai canza siffansa ya koma aljanin shi. To da kai kuma baka sani ba, daga nan ita kuma sai ta faɗa wa iyayenta ga abin da ya faru gashi, kai kuma ka zo daga baya baka san komai ba, ka zo ka yi sallama, sai a haɗa ka da police, ka sai ga abin da malam ya yi. Yanzu irin wannan abun rikitarwan, menene abun yi a kai? In ka yi kaza sai su bullo da wani hikima, in ka yi kaza sai su bullo da wani hikima. To wa'annan nau'o'in abubuwan duka ba abin da yake buƙata kamar ilimi. Ka ilmantar da kanka, ka tabbatar kana da ilimi akan abin da kake yi. Kar ka kuskura ka ba da mutane abu ba ka da ilimi akan abu, sabida za ka je ka shiga wani abu daban. To wannan gefe ta jinnu sihir haka yake yi. Sabida haka ke in akwai wanzamin dare, ki dage da addu'a, ki san yadda za ki yi azkar, kar ki manta. In ba haka ba, in kin je kin haifi yara duka za su ɗau siffan ki, yaran ma abun nufi za su gade ki, sai ya zama jinnul haris, aljanin gado. Wace ai mu ɗin mu muka haife ta, ba yanda aka iya, za a iya raba mutum da baban shi? A'a, da mahaifiya ba zai yiwu ba. To haka zai ya kasance. Sabida haka bayan wannan jinnus sihir, yanzu muna kan tafiya ta gefen dannau. Abu na biyu, abu na uku shine jinnul tayyara. Akwai wani nau'in aljanin da Sheikh Usama yake cewa su ne Allah halittansu ya yi daidai da halittan Iblis. Daga cikin nau'o'in iska, kamkat su ne suka fi iskanci, kuma su ne suka fi gardama, kuma su ne suka fi da hikima da iyawa da kwarewa kan kowane tafiya. Su kuma suna da fika-fikai, suna firewa. Don ana ce mana Iblis yana da fika-fikai ko? To su kuma haka suke. Don daga in ka shiga cikin yadda su nau'o'in aljanai suke, akwai waɗanda su ba za su iya su fire ba, tafiya suke yi. Akwai waɗanda su kuma za su iya su fire. Akwai wasu kuma su kuma iya kamar jinnul turabi, waɗanda suke yawo da rani musamman, za ku gan guguwa ya tashi, kana kallon guguwan nan, kai ba sai an faɗa maka wannan iska ne ba. Kai ka tabbatar, ke kin tabbatar wannan aljani ne yake zuwa. Ya yi bulbul yana zuwa cikin gidanki, ke kuma sai tara kaya kike, ba kaya za ki tara ba, sannan ba gudu za ki yi ba, za ki nasu, ki saya, sai ki ta wasa mai Ayatul Kursi. Wannan abin da na faɗa hakan nan, akwai Islamiyya mu a Gudin, ina karantar da yara kanana, ina ba su tarbiyya ta gefen wannan fanni, da ce musu idan suka gan wannan abun fa kar su gudu, ba gudu ake yi ba, addu'a ake yi. In ba za ki iya addu'a ba, ba za ka iya ba, sai ka yi kiran sallah. Akwai wata yariya, wata baban wannan yariyan shi malami ne. Yariyan tana kokari da zuwan Islamiyya, sunanta Shafa. Ita a ran da na yi wannan bayani tana wurin. A ranar ni ma Allah ya kaddara ina tafiya, zan tafi gidan su ya ne mutum zan yi gaisuwa. Ita kuma ta je borehole ta debo da ruwa, za ta shiga gida. Ta zo dab da kofar gidansu.
Sai guguwa ya taso, ya zo ya riske ta a wurin kofan gidan. Sai kun san me ta yi? Sai ta koma tana karatu. Mun koya musu idan ana karatu, in za ka yi addu'a ka fara da salatin Annabi. Ta fara salati, Allahumma salli ala Mu, ta daga murya sosai don abun tare da tsoratarwa take yi. Ta daga murya sosai, ta kara salati ga Annabi, ta fara Ayatul Kursi. Ta gan fa abun nan bai tafi ba fa, kawai ta jefar da ruwan, ta gudu ta shiga cikin gida. Kun ga wannan karama ce. Da a ce yanzu in zuciyanta bata karaya ba, ita ta ɗauka in ta karanta abun zai gudu ya bata waje. A'a, ba wai dole dole sai abun zai gudu ba ne. Yana tare da ke, tare da kai, amma ba zai iya shiga jikinka ba, ba zai iya cutar da kai ba. Wani kuma kana yi zai iya tafiya wannan lokaci. To sabida haka katotun gida duka naki ne. Allah zai kaddara wata rana ya zarrabe imaninki. Wata rana mai gida ya fita ya yi tafiya, ko ya tafi shago, ya tafi anguwa, sai ke sai yaran nan a gida. Guguwa ya taso ya zo ya riske ki a cikin gida. To karki tsorata, karki yi kuka, karki komai. Duk abin da kika iya cikin Qur'ani ki ci gaba da yi. Abun zai daina, zai tafi, koko zai iya ba zai taba ki ba, zai taba yaranki ba. To haka ake yi. To wannan jinnu yaran su kuma suna danne mutum ne don su maka dariya. Su kuma haka suke, su suna danne mutum don su maka dariya ne. Su zo su danne ka, sai su tsinke maka da mari, su tashi su yi tafiyarsu, su ta maka dariya. Wata rana sai ya ɗau siffan mai anguwan anguwanku, sai zo ya ta danne ki, ya mammare ka, sai ya tafi. To haka suke yi. Bayan wannan jinnul tayyara akwai jinnul qarinu, wani nau'in aljan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce ma min ahad, ya ce ma, na manta sigan hadisi, ya ce amma babu wani daga cikin bin adam face yana tare da aljani tare da shi. Yace illa wa qad wukila bihi qarinuhu min al-jinni fa qarinuhu min al-malaika. Sahabai suka ce, kai Annabi, hadda kai? Don ya ce eh, hadda ni duka, amma ni nawa shi ya musulunta. Wannan jinnul qarinu yanzu mu muka zanna nan, kowa yana da shi, daga can har zuwa nan kuma duka kuna da shi. Yana daga cikin babin da wasu malamanmu suke cewa aljani sun fi mu yawa a duniya, saboda duk mutanen duniya duka lissafin su kowa yana da wannan aljani. To bayan su akwai waɗanda ba wayannan ba, kaga sun fi mu yawa kenan. A karkashin wannan wasu suka fitar da bincike a karkashin wannan jinnul qarinun, aljanin da shi kuma idan asubahi ta yi, ko idonka biyu ko naki biyu, zai zo ya danne ka wannan lokacin, ya sabbaba mai gengede, ba ka isa ka je ka yi sallah asubahi ba sai lokaci ta wuce. To wannan shi ake kira jinnul qarinu. Shi kuma haka yake. Bin Baz yake cewa, ya ce jinnul qarinu nan Allah ya halicce shi ne akan abu ɗaya, shine ya batar da kai, ya saka ka ka aikata sharri. Sannan kawo a cikin littafin Fatawal Ulama, a ciki kuma anis sihiri wal jinni wa masi shaytan, a ciki kuma ka ce wannan nau'in jinnul qarinu nan Allah ya halicce shi ne ya fara bibbiye da kai, ya hana ka aikata alkhairi, ya tabbatar da kai akan sharri. In za ka ba da sadaka sai ya hana ka. Haka yake shi kuma. Sa'an nan bayan jinnul qarinun nan akwai jinnul wani nau'in aljanin da ake kiran shi da sunan yana so ya bace min. Amma su kuma daga cikin nau'o'i na iskoki, malamai suka ce su ne nau'i daga cikin nau'o'in iskokin da su suka fi girma da ƙarfi. Su duk garin da suka shiga sai dai su zama su ne sarakuna wannan garin. To su kuma sun danne mutum ba sa iya tafiya sabar jikin da suke da shi, yana ba su wahala. In sun danne mutum za su shiga jikinki don ka ringa yawo da su. Nau'in su idan suka shiga jikin mutum, to mutumin zai fara jin nauyin jiki, nauyin kafafuwa da nauyin jiki. Ba zai yi kamar asma ne ya kama shi, ba zai iya yi tafiya yadda ya saba ba. To wa'annan abubuwan da na lissafo su nan duka, idan muka duba, in ka mayar da hankalinka, kika mayar da hankalinki a ciki, abu ɗaya za ki fahimta a ciki.
Duk abubuwan da suke yaduwa a yanzu a anguwa, a gari, a kauyuka, ko ta ina, shaiɗanun iskoki su ne suke sabbabawa. Kafin ko an ce min lokaci ta yi ko bai yi ba, saura min minti 5. Sabida ni zan maka ne, ni barin kara ba, saura min minti 5. Amma kafin wannan minti 5 ɗin nan, don kar karatun yayi yawa, irin wannan karatun yayi yawa rikicewa ke yi. Don na taba jarrabawa haka, mun share awa 2 muna karatu, ana lecture, ana bincike, ana tacewa, ana jefa tambayoyi. Duk tambaya ina karatu ana kawo tambaya. Daga kafin mu karasar da wannan karatun, kalan abubuwan da na gani abubuwa daban-daban, wasu kuma fada ne yake so ya tashi a inda muke. To sai na zo na fahimta irin wa'annan karatuttuka idan ana yin su ba a so a daɗe. Bayan wannan akwai an taba zuwa, wannan kalma zan yi ta maimaitawa sabida su ma sun yi yawo a gari, sun yi ta maimaita wannan kalma, ni ma zan yi yawo ina ta maimaitawa. Abin da nake so maimaita shine kuwa wani anguwa suna da likitoci, wannan likitocin kuma su ne aljani, aljanin kuma a jikin mata, wai an buɗe musu ido. Wannan shine abin da an maimaita a Ganye, anguwa anguwa an shiga an maimaita. Wanda ya maimaita shi kuma a ranar Allah ya kaddara an samu wani dan jarida a nan cikin Ganye, wani mai suna Nuruddin Usman, ya je ya ɗau wannan karatun, wannan bikin da suka yi, an sha jini, an yanka dabba, an sha jini, har da cewa a ba mu jini mu sha, mata da maza sun cakudu, an kada mandiri, an kada kararrawa, ana shan jini. Wannan akuya aka kawo abun nan ƙwarya a ciki, aka yanka, aka tara jini, ana dibawa, ana sha, ana shafawa a jiki a cikin Ganye. Kun san me ya faru? Ba tun da aka haife ni ba abin da ya taba min mamaki a cikin Ganye kamar wannan rana. Boko Haram sun taba zuwa Ganye ko? Wannan bai min mamaki kamar wannan ba. Sabida dalilin wannan tafi asari, asarin da yake da shi. Haka suka yi yawo. Shi wanda a cikin bidiyon kuna, in kuka kalli bidiyon yadda dan jarida ya ɗauka, ya tambayi wa'annan shugabannin da suke wurin. Amma shi wannan shugaban kungiyan ya yi bayani, sunan shi Malam Umar Sugusi, shugaban kungiyan. Ya ce shi ya cikin bayanin fa, ya ce ni ne Malam Umar Shugu wanda na kafa wannan kungiya. Ya ce wanda aljani suka ban dama in kafa wannan kungiya. Sai ya ce aljani suka ban dama in kafa wannan kungiya. Ya ce ba don komai suka zo ba, ba neman dukiya suka zo ba, ba talauci ne ya kawo su ba, suna so taimako ne daga Allah, su samu rahmar Allah gobe kiyama. Shi bayanin da ya yi a ciki duka, yanzu aljani suka ba shi dama ya kafa kungiyar budewa mata ido, mutane ido, suna ba da magani don a samu waraka. To yanzu wannan gaba, abin da nake son fahimtar da ku, yanzu a shekarar nan an yaye mata fiye da 10 a cikin Ganye, waɗanda an buɗe musu ido a ƙarƙashin ƙungiyar jagorancin Malam Umar Shugu. Duk kuma duk wanda aka yaye ta, an ba ta kaya, tana saka kaya baka a wannan wurin. Kuna fahimta na? In akwai a gidanki, in akwai a gidanku, ku tabbatar, ku tabbatar kun daina cin kaji a cikin gidan. Ku tabbatar ta rabu da wannan matsala, sabida aƙiban duk wacce take wannan abun ba zai zama mai kyau ba. Don ni na gan da idona a cikin Ganye Local Government kankat, mace ɗaya ce aka taba raba ta da iskan da ya fara shiga a jikin wata, wai tana ba da magani. Akwai wata Dabura, akwai shugaban abun nan kungiya, wannan Malam Nuhu, shi ne ya taba raba wata da iska wai ya fara ba da magani a jikinta. Wannan duk macen da iska ya shiga jikinta wai ta fara ba da magani, ina tabbatar muku kafin a raba ta da wannan iska sai ta zama kamar babu jini a jikinta, sai an sha wahala, malamin zai gaji.
Masu zuriyan duka su ma za su gaji, kowa zai gaji. Sabida mai ta yi yanka, an sha jini, an ci kaji a gida, iyaye an ci kaji, an ji daɗi. To su aljanin ba za su bari ba, ba za su ba da wannan daman ba. To shine wanda na taba ji har ya raba mutum da wannan nau'i ta aljani. Ya yi mata ruƙiya na fitan hankali, ya raba ta da su tas, babu. Amma shi ma a wannan lokacin mutane suka zarge shi da abubuwa daban-daban sabida gaskiya yake yi. To yanzu a Ganye ko a wani anguwa akwai, a anguwan nan akwai, a can akwai, a can kuma akwai, kuma duka na san su, ba sabon abu bane. Sabida haka ni abin da yasa na kawo muku wannan gaba, sabida ina kallon futures, mustaqbal namu, menene zai faru a nan gaba, ta yaya za a ce aljani su za su zama suna ba mu magunguna da za mu yi amfani.